Abubuwa uku da suka faru a Kannywood a satin nan. Na farko, rikicin Ali Jita da Mai Sana'a, inda Ali Jita ya kama sunan Mai Sana'a a cikin interview ɗinsa. Shi kuma Mai Sana'a ya yi masa martani yana cewa ya fita harkarsa, kowa ya yi tasa. Inda har ma yake faɗin cewa a cikin 'yan uwan Ali Jita akwai masu jin yunwa, amma bai taimake su ba, ya tashi ya tafi kallon wasa har Spain, wasan Real Madrid.
Comment section ɗin Hassan Makeup fa ta kama da wuta bayan da Teemah Makamashi ta hau waƙar Hassan Makeup. To a halin yanzu fa ana ta cece kuce a comment section ɗin Hassan Makeup, inda mutane suka dinga bayyana mabambantan ra'ayoyi. Kwatsam a safiyar yau sai muka wayi gari da Teemah Makamashi ta hau waƙar Hassan Makeup.
To wai ma ina tunanin ka ya tafi J Town? Dole fa Dauda sai ya ɗebi wa'annan 'yan fim ɗin da kaga ya ɗiba ya haɗa ƙungiya, sannan zai je ya nemo kuɗi. Har yanzu muna gaya muku Dauda, kun ki ku gane shi, kuma mun gaya muku Tijjani Gandu ya kai shi ƙasa. Kuma yana so wannan zaɓen a yi da shi. Iya shi kaɗai ɗaukakarsa ba za ta yi mai ba. Dole sai ya ɗibi wa'annan 'yan fim ɗin nan, sannan zai je wajen manya ya samu kuɗi. Idan muka faɗi magana, ku dinga yadda, ku dinga yadda, ku dinga yadda, amma mutane su dinga mana taurin kai, suna mana gaddama. Shi yasa a koda yaushe muke gaya muku, Dauda ba mafitar ku yake nema ba, mafitarsa a koda yaushe yake nema. Tijjani Gandu yanzu ya kai shi ƙasa.
Abubuwa uku da suka faru a Kannywood a satin nan. Na farko, rikicin Ali Jita da Mai Sana'a, inda Ali Jita ya kama sunan Mai Sana'a a cikin interview ɗinsa. Shi kuma Mai Sana'a ya yi masa martani yana cewa ya fita harkarsa, kowa ya yi tasa. Inda har ma yake faɗin cewa a cikin 'yan uwan Ali Jita akwai masu jin yunwa, amma bai taimake su ba, ya tashi ya tafi kallon wasa har Spain, wasan Real Madrid. To daga ƙarshe dai, wani tsohon jarumin Kano mai suna Nura Husaini, in na faɗa daidai kenan, ya yi musu sulhu. Sai abu na biyu, ana raɗe raɗin Rahama Sadau ta zama uwa. Tun bayan da jaruman ta yi aure a shekarar 2025, ba a cika jin ɗuriyanta a kafafen sada zumunta ba. Sai yau 1 ga watan Mayu shekara ta 2026, inda ta wallafa wani postin a kafafenta na sada zumunta tana faɗin cewa "Alhamdulillahi rabbil alamin." Wannan ya sa magoya bayan ta ke tunanin ta haihu. Kawo yanzu babu wani cikakken rahoto daga ɓangaren ta ko ɓangaren mijinta ko kuma na 'yan uwanta da ke tabbatar da cewa ta haihu, kawai hasashe ne na magoya bayanta. Sai abu na uku, Ali Nuhu ya sanar da auren Teemah Makamashi. Fatima Isa Muhammad, wacce aka fi sani da Teemah Makamashi ko kuma jakadiyar FKD. In ba ku gane ba, in ce muku abokiyan faɗin Sadiya Haruna, to ta yi aure yau a garin Maiduguri. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya bada zaman lafiya, ya sanya alheri, ya nuna na 'yan baya.
Comment section ɗin Hassan Makeup fa ta kama da wuta bayan da Teemah Makamashi ta hau waƙar Hassan Makeup. To a halin yanzu fa ana ta cece kuce a comment section ɗin Hassan Makeup, inda mutane suka dinga bayyana mabambantan ra'ayoyi. Kwatsam a safiyar yau sai muka wayi gari da Teemah Makamashi ta hau waƙar Hassan Makeup. Kowa da ya san cewa a 'yan kwanakin da suka gabata ba a ga maciji tsakanin Hassan Makeup da kuma Teemah Makamashi tun bayan wani matsalar da suka samu a kwanaki, inda har ya zamana mutane suka dinga maganganu a wancan lokacin. To sai kuma gashi kwatsam da safe yau sai aka tashi aka ga Hassan Makeup na ta iface iface a faifan bidiyo, inda yake cewa ya gode, ya gode, sannan kuma duk abin da ita Teemah Makamashi ta masa ya yafe, shi ma yana nema ta yafe masa, har ma ya mata rubutu kan cewa maganin masu kambun baka da sauransu zai turo mata Najeriya ta sha.
Ina Hassan Makeup, na gaida kai Hassan Makeup. Mai dogaran Allah, ƙaryar mutum ya ma illa. Amana gurin riba, na sa da kai cikin waƙa. Amanar shafawa ne, Hassan ina yi ma barka. Ina cikin harka, ka yi ba kaka. Kai Hassan Makeup, ba Allah ya ƙara ɗaukaka.
Rubutun da aka insha Allah na baki labarin an kai saboda maganin baki.
Tambarari.
To wai ma ina tunanin ka ya tafi J Town? Dole fa Dauda sai ya ɗebi wa'annan 'yan fim ɗin da kaga ya ɗiba ya haɗa ƙungiya, sannan zai je ya nemo kuɗi. Har yanzu muna gaya muku Dauda, kun ki ku gane shi, kuma mun gaya muku Tijjani Gandu ya kai shi ƙasa. Kuma yana so wannan zaɓen a yi da shi. Iya shi kaɗai ɗaukakarsa ba za ta yi mai ba. Dole sai ya ɗibi wa'annan 'yan fim ɗin nan, sannan zai je wajen manya ya samu kuɗi. Idan muka faɗi magana, ku dinga yadda, ku dinga yadda, ku dinga yadda, amma mutane su dinga mana taurin kai, suna mana gaddama. Shi yasa a koda yaushe muke gaya muku, Dauda ba mafitar ku yake nema ba, mafitarsa a koda yaushe yake nema. Tijjani Gandu yanzu ya kai shi ƙasa, kuma sannan yana so da wannan zaɓen a dama da shi. Kai je town da ka fito kana cewa ya ɗibi 'yan TikTok, ta yaya wa'annan 'yan TikTok ɗin wa'anda gaba ɗayansu dukansu in ka haɗe ba su kai ni ni kaɗai ba? Kuma ka zo kana magana wai kai ne wai shugaban 'yan TikTok ko kai ne waye ɗin 'yan TikTok. Wallahi J Town, zuwa kai ka tarar da mu, kuma ɗaukakar da muka samu fa har yanzu baka same ta ba. J Town, har yanzu ɗaukakar da muka samu baka same ta ba, in dai a TikTok ɗin nan ne. Duk abin da aka zo kai trending ɗinka, zaka zo ka yi ka gama, muna nan.
Kuma in dai muka yi magana sai saƙon mu ya je inda muke so. To me ake nema? Kai ko gaba ɗaya yaushe ka zo ka daina waƙar zage-zage ka dawo TikTok ɗin? Saboda haka Dauda duk ta inda ya zo ankara muke da shi. Wannan karin bai isa ya zo mana da wani alaye mu rabu da shi ba. Duk ta inda zai bullo mun san me yake nufi. Ya je ya ɗauko kuma yan fim ɗin ne yadda ka san ba kwa ganewa. Ya yi amfani da ku ya samu kuɗi, ya ƙi baku kuɗin da kuke buƙata, amma wai gobe in ya ƙara neman ku sai kun kuma zuwa. Maganin ku duk abin da ya zo ya dawo ku ka jawa kanku. Mu yanzu muna gefe, muna nan da mutuncin mu.
Wannan ƙungiya da aka kaddamar da ita jiya ba ma tare da ita, kuma ba ma ƙaunarta, kuma za mu bi duk hanyoyin da za mu bi mu rusa ta. Kuma ni ne shugaban ƙalubalantar wannan ƙungiya. Dalili na na faɗan haka shine ni ɗan TikTok ne, ba ɗan fim ba. Na fi kishin ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi ƙaunar ɗan TikTok akan ɗan fim. Na fi son in ga ɗan TikTok ya ci gaba akan ɗan fim. Zan yi magana ne akan wannan ƙungiyar da Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya kaddamar da ita jiya. Ciyaman, akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu da nake so ka sani. Wayannan mutanen da kake ƙoƙarin ka ja su jikinka, duk duniya baka da masu zagin ka sama da su. Lokacin da aka sace mahaifiyarka, a cikin su akwai wanda suka dinga cewa Allah shi kara a bayan fage. Babu uban da ya iya fitowa social media a cikin su ya kare ka. Akwai wanda suke ta zagin ka tsawon shekara da shekaru cewa kana ɗaukan su ne kana zuwa kana neman kuɗi da su. Ina da yaƙinin wannan magana ce ta dawo ma kunne, ka watsar da su ka janyo 'yan TikTok irin su Yusuf, su AK, su Bash da sauran yaran nan da suke tsayawa tsayin daka domin kare mutuncinka da muhibbanka. Babu dare babu rana aikinka suke yi. Yaran nan duk wanda ya zage ka sai sun yi fata-fata da shi. Saboda sanadin yaran da ka tara ya zama yau a social media ana tsoron aka ka a zage ka, saboda an san ka tara dakarun da ba sa ji ba sa gani a kanka. Yau siyasa ta tunkaro kai, ana dab da za a ci moriyar siyasa. Yanzu mutanen da suke zagin ka aka sace mahaifiyarka suka fito suka ce Allah shi kara, ba wanda ya iya fitowa ya maka jaje. Wayannan mutanen su suke zagin ka tsawon shekaru, suke cewa amfani kake da su. Amma an ajiye ƴan uwanmu ƴan TikTok, an sake ɗauko wayannan ƴan gantali titi kwalejin, an ce an gabatar musu da ƙungiya. Wanda a labarin da na samu a wannan ƙungiya, ƴan TikTok ɗin da suka yi wahala a wannan gida babu wanda aka ɗauki wani matsayi gwaggwaɗa aka basa. To ba ma tare da wannan ƙungiya. Kuma daga yau kusa ni ne sarkin yaƙin yaƙar wannan ƙungiyar, ba kuma dan komai ba, saboda ƙungiya ce da ba an yi ta dan talaka ba ne. Hasali ma ƙungiyar nan so suke su tallata mana wannan tsinanniyar gwamnatin da ba ma son ta, ba ma ƙaunarta. Ana kashe mana ƴan uwa a ko'ina, ana zaluntar mutane, arewa babu tsaro, ba ruwa, ba wuta, ba makaranta. Mu yanzu ma ba ma buƙatar ruwa da makarantar, a ban mu mu zauna lafiya. Amma wannan gwamnati ta kara tsare dukiya da rayukan al'ummar. Kai, wannan ƙungiya ta Triple R, Allah ya tsine ma triple ɗin, amma R ɗin sanadin sunan ka ne. Ciyaman, yana da alaƙa mai kyau da kai, ban zagi R ɗin ba, amma kalmar take gaba ita ma gutsun uwarta. Ba ma san wannan ƙungiyar. Kuma Rara ka sani, ba za a iya zagin ka ɗan fim ya fito ya kare ka ba, ba za a iya taɓa mutuncin ka ɗan fim ya fito ya kare ka ba. Shi kullun ji yake shege ne shi. Mu ne dama tarbiyya bai ishe mu ba, ba mu da mutunci, ba ma ji ba ma gani, zagi bai damu mu. Da zagi da yabo mu duk abin da muka ɗauka kalma ɗaya ce. Wallahi tallahi ka koma ka riƙe yan TikTok ɗinka, ka fita sabgar wayannan yan fim ɗin. Ka koma ka riƙe yan TikTok, yaran da suke ma wuya dare da rana, suke binka cikin rana da wuta da sanyi. Ka ajiye wayannan yan gantarin. Bayan zaɓe zagin ka za su ce ka nemi kuɗi da su, alhali sun san da su da babu su duk ɗaya ne. Shawari nake bayarwa, bidiyo na ɗaya kenan, zan yi guda tara.
Wani Hassan Makeup da Teemah Makamashi, abin nan ya sa ni daɗi. Na rantsi da zatin Allah kuka kawai na fashe. Ina kallon ta yi bidiyon nan, shi ma ya ɗauka ya duetin bidiyon nan. Kawai sai na ga hawaye ya zubo min. To shi ne ake cewa fa duniya nawa take. Duk inda kake da mutum in kai faɗa da shi kawai gara ka fita da sabgarsa, kar ku tsaya kuna rigima ko cin mutunci ko abin nan, za a zo a ji kunya. Za a ji kunya sosai matuƙa, musamman ko faɗan masoya. Duk mutumin da ya ce yana son ki, to ya gama miki komai a duniya, yana son naki. Duk mutumin da ya ce yana son ka ko tana son ka, ta gama komai a rayuwar duniya. To irin wannan abin mu darasi ne gare mu, wanda in zaka faɗa da mutum kawai ka yi shi daidai inda ya kamata, kar ka tsaya ka zage a faɗan nan ko a shiga cikin faɗan masoya. Za a zo a ji kunya a gaba. Yanzu gashi irin wannan abin dai abin kunya ne irin wannan lamarin ma. Kuma na ji daɗi matuƙa, na ji daɗi matuƙa. Ubangiji sa albarka, Allah Ubangiji ban muku zumuncin ku tare. Na ji daɗi saboda ni duk mutane na ne, duk ina son su wallahi, da ƙasar ɗin har Tima ɗin ina son su. Kuma abin sai na ji ni tausayi ma ne abin ya ban kawai wani yanayi na ji wanda ni ba zan iya yin hakan ba ma. In ni ba zan iya yin hakan ba. Kin burge ni sosai sosai, kai ma kuma ka burge ni sosai sosai wallahi. Kun burge ni yau an tashi waƙa Hassan kawai ka lallaɓa waƙan nan ka ƙyale ta, yau an tashi daga waƙa. Waƙa ta tashi daga yau ɗin nan. Ta zo ƙarshe waƙa.
Wallahi hawaye da dinga yi, na rantsu da zatin Allah, kawai hawaye, saboda ni tausayin abu ma na jini, tausayi ne ko soyayya ce ban sani ba. Ni wani abu na ji a zuciyata ne kawai sai ji hawaye ya zubo min kawai, saboda shi faɗan masoya ba a shiga. In ka shiga zaka ji kunya, zaka ji kunya faɗan masoya. In dai har ina son ka, ina son ki, ƙauna ta shiga, to wallahi za a zo a ji kunya nan gaba. Kai, Allah ya bani zaman lafiya.
Jama'a, na san kowa ya san da cewar kaddara na rabuwan aure ya afku tsakanin Mansura Isa da Sani Danja. Amma wani abin da zai baku mamaki shine jiya Sani Danja ya birthday, kalli yadda Mansura Isa ta ɗauko 'ya'yanta ta suka taya mahaifinsu murnar birthday. Ku kalli yadda Mansura Isa ta yanka cake take sa wa mijinta, tsohon mijinta a baki, wato Sani Danja. Me ya burge ku game da wannan hotunan? So da yawa za ka ga in an raba aure, gaba ya shiga tsakani, ba a magana, ana faɗace-faɗace, ko familin nan suna zagin familin nan, familin nan suna zagin familin nan. Amma kalli wani abu da Mansura Isa ta yi, yadda ta ɗauki kek take sa mishi a baki kamar da auren. Wannan hotunan sun burge ni yadda ba kwa tunani. Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Wani fata za ku yi musu saboda 'ya'yansu su samu rayuwa mai kyau tare da cikakkiyar kulawa tsakanin mahaifiya da mahaifi, ba tare da sun samu gibi ta wani ɓangaren ba?
Kai jama'a, ashe har yanzu ana asiri? Ai na sha an daina yin yayan asiri. To wannan jarumin da kuka ga na kafe mai suna Abdul M Sharif, asiri aka mai. Eh, jifan shi aka yi mahasada. To idan kuka lura za ku ga Aminu Saira ya daina sashi a fim. Abdul Ahmad bai sashi a fim, Mai Shadda ma bai sashi a fim, Ali Nuhu ma bai sashi a fim. Wannan jarumin yanda yake talented actor. Akwai kadara, akwai lokacin da aka shiga fa sai da ya danna kowa saboda guy ɗin ya iya acting. Acting ɗin jaruman Indian film yake yi, amma lokaci ɗaya ga baki ɗaya tauraruwar shi kawai te ƙasa. Yanzu sai dai kaga ana sa shi a ƙananan fina-finai na Kaduna. Amma in dai fina-finan 'yan Kano ne, su Aminu Saira, Abdul Ahmad, Mai Shadda, ga baki ɗaya an sun daina sa shi a fim. Dan Allah, laifin me wannan jarumin ya muku? Bai kamata a ce ana wasa da irin waɗannan jaruman masu hazaƙa ba. Gaskiyar magana, ya kamata idan wani abu ne a ƙasa a daidaita. Abdul M Sharif ya iya acting, muna son acting ɗin shi sosai, kuma jama'a na son acting ɗin shi. Gaskiya ya kamata a duba. Haba da Allah, wanda kuma ya mai asirin nan, don ubanka ka je ka kwance shi. In ba haka ba muka kama ka mu ci ubanka kai ma, I swear.
Da a ce ni ne Ali Jita, duk tsokane-tsokanen da nake, in tsokano wancan, in tsokano wancan, ba zan taɓo Musa Mai Sana'a ba. Musa Mai Sana'a ba sa'anka ba ne, domin duk abin da kake tunani ya fi ka, ya fi ka duk abin da kake tunani. Kuma kamar yadda ya faɗa, ai haka ne. Akwai mabukata da yawa a ƙarƙashinka, a unguwarku, a danginku, amma ka biya kuɗi ka tafi kallon bal. Kai ma baka tallafa wa wani ba. To ina kake maganar cewa wai wane ya karɓo ya tallafa wa wani ko bai tallafa wa wani ba? Duk da cewa shi Musa Mai Sana'a, duk inda ya je ya karɓo wannan saƙon Nuhu Ribadu, muna ganin sa a bidiyo kala daban-daban daban-daban, yana tara mutane yana raba musu abin da ya karɓo. Kai, wannan wani irin masifa ce. Ku in ban da hassada babu abin da yake damun ku. Ku duk wanda ya samo bai iya ba. Rarara ya je ya samo tatin tatin. Alhamdulillah, ka faɗi irin kuɗaɗen da aka tara a tatin tatin da kuma irin abubuwan da Rarara ya yi domin tallafawa al'umma na wannan tatin tatin ɗin. Kawai dai a ciki ya ce a zo a tallata jam'iyyar APC. Idan Rarara bai ce a tallata jam'iyyar APC ba, to wa kake so ya ce a tallata? Shi ɗan wace jam'iyya ce? A ina yake samun kuɗin? Ina yake da hanyar samun kuɗin? Ba a jam'iyyar APC ba ne ba? Kuma yanzu ma me ye laifinsa da ya zo ya ce a zo a tallata jam'iyyar APC, ya ƙara haɗa wata ƙungiyar? Ku da kuka ce ba za ku yi ba, to shikenan, ku je ba za ku yi ba. Waɗanda suka ga za su iya sai ku bar su su yi. Dama ita siyasa ai ra'ayi ce. Amma dai ya kamata ku ku sani, tunda ku ba ku taimaki al'umma ba, tunda ku ba ku nemo wani kun taimake shi ya samu ba, duk wanda yake iya zuwa ya je ya karɓo ya kawo ya raba wa al'umma, bai kamata ku zo ku ringa masa hassada, kuna nuna masa ƙiyayya, kuna zantuttukansa ba. Kun yi akan Nuhu a Kano ɗin nan, kun yi akan Dauda Kahutu Rarara a Kano ɗin nan, kun zo kuna yi akan Musa Mai Sana'a. To Musa Mai Sana'a, Ali Jita ya fi ƙarfinka wallahi.
To fa, wani sabon series mai zafi mai dumi shine fa yake tafi a halin yanzu, inda yake trending bayan trending, yake breaking box office record, wato Kaddara daga masana'antar Kannywood, inda ya zama na wannan series din shine biggest comeback inda ya hada Nafisa Abdullahi da kuma Adam A Zango a guri guda tun bayan tsawon lokaci. Shi da wannan series yana magana irin mazaje masu taking over control akan matayensu, inda aka ga Adam A Zango shine ya ɗau wannan character na wanda yake musgunawa matarsa da restriction, wato tsauri da takunkumi, yadda bata isa ta yi motsi ba sai ya yi mata magana. Ita kuma Nafisa Abdullahi ta kasance irin submissive wife ɗin nan, irin well educated, sannan kuma irin wanda take da ilimin addini da na boko baki ɗaya, irin waɗannan abubuwan bai dame ta ba. To amma fa daga inda fim ɗin take fara cakwakiya shine inda Adam A Zangon ya nemi da Nafisa Abdullahi ta daina social media ga baki ɗaya. To daga nan fa cakwakiya ta soma. Wanda wannan sin shine ya jawo 'yan TikTok suka fara magana kan cewa fa lalle fa zaka hana matarka fa hawa masana'anta ta TikTok, to fa lalle fa auren ka na gargara. Wanda fa hakan ne ya jawo ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan TikTok ɗin Arewa, wato Kano Star Matila Jifra, shi ma fa ya sharhi kan wannan fim, inda ya nuna ra'ayinsa, inda ya ce to fa lalle ya kamata mutane su kula da wasu maganganu da yi kan wannan series mai zafi.
Wani katon namiji wanda suke saka kayan banza ko shigar banza haramun ne a cikin gidana.
Idan ma ka ce in daina kallon gaba ɗaya, zan bari. Sai ne.
Na ma riga na hana ki aiki.
Hakan ma zan iya yi. Sai me kuma?
Babu ke babu social media har abada.
Wannan dai kan sai dai ka yi haƙuri, dan ba zai yiwu ba.
Kun ji ko? Adamu Zango, kai tsohon kwano ne a soyayya, saboda haka wannan shawarar da ka bamu dole za mu ɗauke ta, ni a matsayina na sabon kwano. Saboda haka wannan bidiyon, wannan fim ɗin ya fi ƙarfin fim, wannan reality aka nuna.
To jama'a, menene ra'ayinku game da wannan sabon series? Shin ta bada citta ko kuma bata bada citta ba? Akwai gyara ko babu gyara? Domin kuwa ku bayyana mana a comment section, domin kuwa Adam A Zango Prince himself ko kuma Nafisa Abdullahi ka iya zuwa wucewa ta gane wa idanta kan abubuwan da kuke faɗa.
Magana ake ta Teemah Makamashi dodon 'yan iska. Magana ake ta amarya Teemah Makamashi, wannan satin naki ne, trending naki ne, wannan satin karankata kaf naki ne, amarya Teemah Makamashi, don umarin uwar maƙiyanki. Wannan tarihi da zan baku na Teemah Makamashi, farko dai zan gaya muku gaskiya, tana da bala'in kirki, tana da mugun mutunci. Teemah Makamashi na da bala'in kirki. Duk wanda kuma ya zauna da ita zaman gaskiya da gaskiya zai faɗa muku. Kuma ita Teemah Makamashi ta samu ɗaukaka mai quality ne tun daga right from time. Ita 'yar fim ce, kuma 'yar fim ɗin wanda ta shiga fina-finai wanda suka samu ɗaukaka bila adadin. Teemah Makamashi ta yi generating viewers more than 100 million viewers on her own kenan. Saboda haka Teemah Makamashi ba wai irin wai wanda wai su zo su yi fada da mutane ne wai a social media. A'a, kamar wata magana da Ali Jita ya faɗa a interview ɗin da muka yi tare. Ali Jita ya ce wai me yasa 'yan TikTok wai sai ga mutum ya zo yana zagin mutane, amma ko kaga sai following din shi. Ali Jita ya ce shi TikTok ya gama tsotse masa ruwan kai, saboda babu platform ɗin da yake ba wa 'yan iska ma wanda ma kwata-kwata ma ba masu da amfani a duniya irin TikTok, wanda su mutanen za su ta following ɗinka. Hayya hayya, 'yan comment section, da ku nake. Auren gaske ta yi, aure ta yi na gaske, ba wai auren da za a zo ana haka a social media, wai dole sai an nuna wa 'yan social media wai ana da aure. Shi fa in fa mai jin magana wawa ne, in mai yin magana jaki ne, mai jin magana fa ba wawa ba ne. Shi ne magana. Kuma ni sai mace ta kai ta kawo har zan iya kafe ta ne magana a kanta. Teemah Makamashi was a star. Mu mun riga mun yi building, muna da platform masu ƙarfi right before TikTok. Yawwa, TV ta nuna mu bila adadin, kowa ya sani. Saboda haka ya rage naku, ku masu following din mutanen da suke cin mutuncin mutane, wanda ba su da aiki sai yi wa mutane sharri, kuma wai ku kuna following ɗinsu, kuma wai ana wannan matan a haka take, ba ta taɓa iya canjawa. Shine magana.
Aminu J Town, ga wani bawan Allah mai suna Malam Bashir Muhammad yana korafi a kanka. Ɗan Najeriya ne, amma yanzu haka yana Nijar, babban birnin Nijar, Niamey. Ka ce tura maka kuɗi kan batun matsala da ta shafi matarsa, akan za ka yi masa aiki, ya tura maka kuɗin, ba ka yi masa aikin ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Bashir Muhammad, Ni ina nan Nijar, kuma ni ɗan Kano ne, Rimin Auzunawa. Mun yi alƙawari da Aminu, ina da shari'a guda uku, ya ce zai shiga ciki in tura mai da kuɗi 500,000. A taƙaice muka daidaita da shi 200,000, na tura mai da 180,000 zan cika mai. Tun ranar da na tura mai kuɗin har yanzu bai mun magana. Ko na mai magana, ko na mai magana, bai mun magana har kawowa yanzu.
Masha Allah, so Aminu J Town, ya kamata lallai ka cika wannan alkawari. Gashi nan zan sa voice note ɗinka lokacin da ka ce ya tura maka wato da 500,000.
Eh, gaskiya yaran da zan nemo bai wuce in ba su 50-50,000 ba a kuɗin Najeriya. Inda za mu iya samun 500,000, sai in samu akalla a yara guda 10 ko 15 ko yara 20.
Masha Allah, bai tura maka da 500,000 ba, ga receipt nan ya tura maka da 180,000 ranar 18 ga watan March. Gashi nan kuna gani, Aminu Abdullahi, GT Bank, wato account details ɗinka. Gashi nan alkawarin da kai masa.
Gaskiya an cutar da kai. An cutar da kai. To yanzu abin da za a yi, ka san da kina gaya maka ni ban buƙatar naira fa, ba ni zan ci ba. Yaran da za a ba su yi abin ne, dole sai ka ba su kuɗin data, shine za su zaƙe su ta yin maganganun. Mutum zai iya yin bidiyo so 10 a kai. To ka nemo ko 200 yanzu sai a tura musu. A yau yau ɗin nan nake so a fara yin bidiyon. Yanzu yanzu ma zan forward in ce to, amma ka mun voice ɗin sunanta da komai da komai abin da ya shafi ta. Ka nemi 200 ka sa sai a fara musu. Ko mutum huɗu aka ba 50 50, to kaga za su fara gani biyar. To in na fara kuma akwai wanda su ba mu ba su kuɗi ba, da sun ga muna yi za su taya mu.
To a wannan gabar, Aminu J Town, lallai ya kamata ka cika alƙawari, domin Allah ya ga mana wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Kayi alƙawari za ka yi bidiyo, za ka rarraba wa yara 50,000 50 su huɗu su bidiyo, ba su bidiyon ba, kai ma ba kai ba. So lallai ya kamata ka cika alƙawarinka.